To kaga idan ta kai yanayin da Ukraine na farko dai ba ta da tabbas in sake samun wani goyon baya daga Amerika din na yanzu yanzu.
Ita ma ta kanta take.
Saboda ita ma Amerika din ta kanta take. To kaga daga lokacin da aka ce an yi wa Ukraine diran mikiya, Zelensky ya rasa goyon baya ta fuskar diplomasiya da kawayen Ukraine din da yake gani kamar iyayen gidansa ne za su iya taimakawa, bayan su ma suna facing din matsalar da ta shafe su irin tasu. To kaga za ya kasance cewa an yi baya ba zani. Ukraine ta yi amfani da rashin basira, ta dinga zubar da makamanta da sunan tana kaiwa Rasha hari. To kuma aka wayi gari gashi yanzu Zelensky yana neman Amerika ta kawo masa ɗauki, kuma duk ɗaukin da Amerika za ta kawo masa ya kasa gane wani abu guda ɗaya. Yanzu ba yaƙi yake tsakanin Isra'ila da Iran ba, tsakanin Amerika da Iran da kuma wasu daga cikin ƙasashe na yankin Gulf. Ai abin da ya kamata Zelensky ya ɗauka, in yana ganin kamar Amerika ƙauna take nuna masa, to duk wata ƙauna da za ta nuna masa, me ya hana ba ta nuna masa ƙauna irin wadda Amerika ta nuna Isra'ila ba a kadamin yaƙin da ake da Iran? Ta je ta yi yaƙin da makamanta, ta yi yaƙi saboda Isra'ila, ta kashe kuɗaɗen ta wajen yaƙi da Iran da sunan kare Isra'ila. Abin da shi Zelensky ya kamata ya tambayi kansa, tuni me yasa ba ku yi min hakan ba? Kaga in an yi amfani da hankali, to kaga hankalin ya gushe daga ɓangaren shi.
Suna tsoron tsokano gidan rina ne.
Eh, to ai shine Pandora's box. Ƙwarai da gaske. To saboda haka in ka tsaya ka duba, za ga wannan batun maganar yaƙe-yaƙen nan da ake shi dai, kamar yadda ne nazarin tarihin shugabannin Rasha, akwai wani littafi da na ga wani marubuci ya rubuta akan magana akan ɗaya daga cikin shugabannin Rasha na da can, Vladimir Ilyich Lenin. A cikin littafin, wani ɗan Soviet ne ya rubuta shi, daga wani yanki ne na Kajikistan ya fito. A littafin da yake rubuta sai yake cewa ya kamata duniya ta gane duk inda Rasha take faɗa tun dama can, tun shugabannin Rasha masu isa da aka yi na baya, tana yaƙi ne akan abin da ya shafi iyakokinta. Ci mata iyaka na tsaye daga cikin abin da yake kawo mata fushi daga shugabanni. Kutse irin wanda Amerika take ba irin kutsen da Rasha take ba ne ba. Sai yake cewa dama shugabannin Rasha suna da al'ada, suna da ɗabi'a wanda duk ya ce zai ci iyakokinsu, to ya tabbatar cewa ba zai zauna lafiya.
Yaɗin mage ne.
Eh, kowa Kai aman shi.
ko ka ci sai ka yi aman shi.
To haka shugabannin, ka san shugabannin Rasha mutane ne masu isa, kuma su mutane ne waɗanda ba sa san reni. In ka duba Putin da ɗabi'ar Putin, ai shi babban abin da yake a duniya shine a kalubalanci ikon shi.
A nan zai nuna kuma isa tashi.
Nan zai nuna kuma baya ya faga ba. Saboda haka duk waɗannan abubuwan daga ƙarshe dai ni a yadda nake kallon abun, idan na kalli abun a ƙarƙarewar fahimta ta da kawo nazari na ƙarshe, sai an wayi gari yadda Trump yake fuskantar humiliation da wulakanci, wanda zai yana cikin da na sani faɗa ne bai ba shi kansa Trump ɗin, ko a cikin baccin sai yana da na sanin shiga wannan yaƙin. Haka kuma wannan regret ɗin da na sanin da Zelensky za duk ƙarshe tare za su yi da na sanin.
Koma baya. Na'am. Akwai batu da kai na cewa ƙasar Amurka tana ƙoƙari wajen ba da labarai ba yadda suke ba, ko kuma ɓoye labaran ma a ƙi fitar da su yadda ya kamata.
Ƙwarai da gaske. Eh, a ƙi fitar da su.
Da kuma batu na propaganda. Me yasa waɗannan abu suka zama kamar wani, me yasa Amurka take amfani da waɗannan makaman?
Ai ba wani abu ba ne ba. Idan ka duba yau, idan muka yi going into history, muka kalli tarihi, abubuwan da suka faru a shekarar 1990, idan ka kalli abin ibtila'in da ya samu rusasshiyar tarayyar Soviet Union, Rasha kenan a da, America ta yi amfani da propaganda da yada labaran ƙarya da ɓoye labaran gaskiya wajen tunzura mutanen Soviet suka yi wa gwamnatocinsu bore. Kwaminisanci, mulki na gurguzu ya karya a Rasha, suka kuma yi ƙoƙari by extension suka karya mulkin gurguzu a Turai ta Gabas, wanda a dalilin wannan ne duk ƙasashen da suke biyayya da ibada irin ta communist ta gurguzu sai da suka kare. Romania ta zo ƙarshe, Bulgaria ta zo ƙarshe, Hungary ta zo ƙarshe, Poland ta zo ƙarshe, Czechoslovakia ta zo ƙarshe, East Germany ta zo ƙarshe. Wannan su ake kira Soviet satellites. Kuma wannan propaganda da ita suka dogara. Ko lokacin da Hitler yaƙin duniya na biyu, ai da propaganda ne mai ci duniya. Amma da ƙarshen dabarunsa da propaganda da manyan kadimansa da suke kawo masa labari na ƙarya, irin su Goebbels, irin su Goring, ai da su ne manya-manyan, irin su Boch, su ne manya-manyan fadan Adolf Hitler. Amma ƙarshe rana ɗaya rana dubu ta ɓarawo ɗaya ta mai kaya. Daga ƙarshe da suka rasa bakin magana.
Faɗar ƙarya gaya wa Hitler suka ce duk ƙaryar da muke zuwa mu gaya maka ta zo ƙarshe, an ci Nazi Germany da yaƙi. So saboda haka na faɗa na ce akwai episode ɗin da zai zo wanda Trump zai samu kansa in the same shoes, a wannan yanayi irin yadda wanda Adolf Hitler ya samu Eh, ƙwarai da gaske.
irin yanayin Hitler ya samu kansa.
Sai dai kawai abu ne ka bashi lokaci, lokacin ne zai nuna. Amma bana shakka abin da nake faɗa. Donald Trump bai taɓa jin kunya kamar yanzu ba a tarihin rayuwar siyasarsa. Ashe duk barazanar da yake akan Iran, ashe yana jin tsoron mahukuntan Iran. Donald Trump bai yadda da tsaron da ake bashi ba. Sai dai a saka shi cikin sundukin aje kayan abinci a wata mota, a fitar da shi a saka shi a wani jirgi. Ba fa jirgin da ya kawo shi Turkiya ba ne. To ai wani abu ne wanda yake nuna ina tsaron Amerika ɗin, ina CIA ɗin da Amerika take takama da ita, ina jami'an White House waɗanda suke tsaron lafiyar shi Donald Trump ɗin, wanda ake kiransu Secret Service agents. To ai tunda ake abubuwa da suke alaƙa da wannan rigingimu da ake tsakanin Amerika da Iran da Isra'ila da sauran ƙasashe na yankin Gulf, Donald Trump bai taɓa jin kunya kamar yanzu ba a tarihin rayuwar siyasarsa. Duba da idan ka kalli ƙarfin kujerar mulki irin ta Amerika a duniya, ba wata kujera wadda ta kai ta bunƙasa da iko da buwaya a duniya inda ta fuskar siyasa ne. Amma kuma ga wani abu da yake faruwa wanda ya ba duniya mamaki. Mutum mai girman kujera irin ta Donald Trump, amma ya zama mai ƙaramar zuciya ta tsoron ƙasar Iran. Ashe duk barazanar da yake akan Iran, ashe yana jin tsoron mahukuntan Iran. Abin kunya ne a ce an fitar da shi a cikin mota, kuma a mota a sundukin da ake aje kayan abinci na jirgin sama, wanda aka yi smuggling ɗinsa out. Kana ba da misali ne da abin da ya faru a Turkiya a lokacin da aka karkare taron zaman ƙasashe na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. To ai wani abu ne wanda yake nuna ina tsaron Amerika ɗin, ina CIA ɗin da Amerika take takama da ita, ina jami'an White House waɗanda suke tsaron lafiyar shi Donald Trump ɗin, wanda ake kiransu Secret Service agents. To kaga irin wannan abun ya nuna cewa duk furucin da mahukuntan Iran suke akan niyyarsu ta idan suka ce za su yi ramuwar gayya, to ba sa gudu don wahala, kuma ba za su fasa ba. Kuma idan ka tsaya ka duba, ban yi mamaki ba, shekaru fiye da 30 da suka wuce ai an yi wannan case na Salman Rushdie, wanda ya rubuta wani littafi ya ɓata sunan manzo da yadda ya ɓata natija Alƙur'ani mai girma, wanda a dalilin haka Iran ɗin ce ta saka igiyar haddi a kan shi cewa jinin shi a halatta. Rushdie ɗan ƙasar Indiya ne, marubuci ne, wanda ya rubuta littafin nan da ya masa laƙabi da suna Satanic Verses. To amma da ya yi ɗin ya ɓata sunan manzo, ya ɓata natija Alƙur'ani mai girma. Rushdie ya fi shekara 20 yana ɓuya, bai fito a fili an gan shi ba saboda tsoron mahukuntan Iran. Don haka ba akan Donald Trump nan aka fara ba. To amma abin da ya sa na Trump ɗin ya ja hankali, idan ka kalli shi Salman Rushdie as an individual, a matsayin shi raɗin kansa ya abin da ya ga dama ya yi ɗin, to ai Donald Trump shugaban duniya ne. A ce kana shugabantar ƙasa kamar America, duk wani nau'i na tsaro a duniya kana da shi, duk wani ƙarfin soja a duniya suna da shi, duk wasu muggan makamai da suka mallaka a rumbun ajiyarsu suna da shi, duk wani kuɗi na girman tattalin arzikin ƙasa suna da kuɗi. To amma me yasa Donald Trump bai yadda da tsaron da ake bashi ba? Sai dai a saka shi cikin sundukin aje kayan abinci a wata mota, a fitar da shi a saka shi a wani jirgi. Ba fa jirgin da ya kawo shi Turkiya ba ne. Donald Trump ya zo Turkiya a jirgin nan da aka fi sani da suna Air Force One. Duk duniya ba jirgin shugaban ƙasa da ya kai Air Force One. Jirgi ne wanda yake ɗauke da duk wata na'ura a ciki. Jirgi ne da yake dukkan wata na'ura da take leƙo asirin sararin samaniyar duniya da abin da yake wakana a cikin duniya. Amma me yasa Trump bai yarda da jirgin ba? Ya riga ya tabbatar da cewa ya yi wa duniya laifi. Amerikawan ma ba su tsira ba, ai ya musu laifi. Sannan kuma ya yi wa Iran babban laifi saboda kisan gillar da suka yi wa shugaban addini na Iran, Ayatollah Ali Khamenei, a yaƙin da aka fara tun February 28 ga wata a wannan shekara. Saboda haka wannan yana alakanta cewa kenan ashe Iran girmanta ya kai, mahukuntan Iran in suka faɗi magana da gaske suke. Shi Trump ya san ba propaganda suke yi ba. Propaganda nawa Trump ɗin yayi? Barazana nawa ce bai wa Iran ɗin ba? Akwai ranar da ya ce ma zai shafe su daga doron ƙasa, ya shafe su ɗin. Saboda haka wannan yana nuna karyewa Amerika a wannan ƙarnin da muke ciki. Babu wani abu da za ka iya danganta shi a nan sai karyewar tsaro ta Amerika da kuma karyewar zuciyar Donald Trump.
Duk guda biyu abin da ya haɗa kenan akan wani abin da ya faru.